Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tsari namu mai suna YouTube Solution Class, wanda a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani dangane da wani ɗan sirri da muka ce za mu sanar da ku dangane da website, Facebook da kuma YouTube. Akwai wata alaƙa mai muhimmanci, ko kuma in ce wata alaƙa wacce za ta taimaka muku wajen samun kuɗi ko kuma wajen gina harkar ku ta YouTube ɗin ko kuma shi kansa website ɗin. Ta yiwu kana da website, ta yiwu kuma baka da shi, amma website yana da matuƙar muhimmanci saboda idan ka mallake shi za ka dinga samun kuɗi sosai sosai. Akwai yanayin gina wadda ake wa website ma wanda insha Allah in dai ka yi shi, ka dage, kake ƙoƙari, za ka dinga kake samun kuɗi fiye da yadda ake samu a YouTube. Shakka babu, kuɗin da ake samu a website ya fi kuɗin da ake samu a YouTube, amma kuma dole akwai hanyoyin da ake bi a kai ga wannan matakin. Amma kuma abin da yake faruwa shine akwai wata matsala da take faruwa dangane da Facebook, ma'ana dangane da mutanenmu akan abin da ya shafi Facebook. Mutane da yawa ba su ɗau Facebook da muhimmanci ba. Abin da aka ɗauki Facebook shine kawai hanyar irin mu yi chatting ko kuma na yi posting na abin da nake so na sanar da duniya. Saboda abin da yake faruwa shine shi kamfanin Facebook baya biyan kuɗi ga wasu yarurruka, musamman yarurrukan mu na Afirka, wanda kuma a cikin yarurrukan ya haɗa har da Hausa. Saboda haka ne mutane Hausawa ba su ɗauki Facebook da muhimmanci ba, ko kuma in ce ba su ɗauki Facebook page da muhimmanci ba. Ma'ana ko da mutum ya buɗe Facebook page, za ka ga ba abin da yake masa, saboda ya san cewar ko da ya gina shi ba zai samu kuɗi ba. Sai dai kuma mutane ba su san cewar akwai wata hanya da ake bi a gina Facebook page ɗin kuma ake samun kuɗi da shi ba, wanda ba wai kamfanin Facebook ɗin ne za su ke biyan ka ba, a'a, za ka yi amfani da shi ne ta wata hanya da za mu nuna muku yanzu a cikin wannan bidiyo. Wanda duk wanda yake bibiyar wannan channel tamu, insha Allah zan iya cewa ya san channel ɗin Mubaraki TV. Wanda kuma channel ɗin Mubaraki TV kun san me take kawo? Abubuwa ne da suka shafi technologies, wanda zan ce kusan ita ce channel ta farko ko kuma channel wacce take cikin channel na farko farkon fara harkar tech dangane da harkar YouTube, ko kuma in ce farko farkon fara harkar YouTube a Hausawa a nan Arewa. Wanda kuma wannan channel ɗin kun san tana kawo abubuwa sosai masu matuƙar muhimmanci, saboda haka channel ce wacce ta riga da ta girma. To amma yanzu abin da zaka duba shine gaba ɗaya yanzu ba su damu ma su yi aiki da YouTube channel ɗinsu ba. Suna yin aiki, amma kuma zaka ga sun daɗe ba su ɗora aiki ba, saboda kai a tunaninka zaka iya tunanin cewa saboda sun girma ne, sun riga da sun samu kuɗi, saboda haka suka daina ɗora ayyuka sosai sosai. Wanda kuma ba haka bane. Sirrin shine Facebook. Facebook da kare na dai, ko kuma in ce da ba kwa ɗaukarsa da muhimmanci, shine sirrin. Me sirrin? To abin da nake so na nuna muku kenan. Idan kuka shiga Facebook kuka yi searching na channel ɗin Mubaraki TV, za ku ga shafin su na Mubaraki TV. To yayin da kuka ga wannan shafin, sai ku clicking ku shiga cikinsa. Sannan kuma ku tsaya ku kalli shafin, za ku ga yana da like akalla 200,000 da wani abu, wanda like ɗin da shi wannan shafin yake da shi kenan. Idan kuka shiga cikin shafin kuma za ka ga ba abin da suke ɗorawa face videos. Sannan kuma in ka je channel ɗinsu za ka ga ba su fiye ɗora videos sosai ba. Kuma bidiyon ba wai na channel ɗin suke kawowa ba, a'a, ba wai link suke kawowa cikin shafin ba, a'a, bidiyo ne za su yi shi normal kuma sai su ɗauko su ɗora shi a shafin. To abin tambayar a nan shine, shin kamfanin Facebook suna biyan su? Kamfanin Facebook ba sa biyan su komai, amma inda ribar su take a nan shine za ku ga ba ma sa ɗora ayyuka sosai akan shafin. To dabarar a nan, ko kuma in ce hikimar a nan shine, ɗora ayyukansu akan wannan shafin zai sa mutanen da suka san su za su dinga searching ɗinsu a Facebook, ko kuma za su dinga yawan ganin su a Facebook saboda suna shiga irin neman ayyukansu a cikin Facebook. Tunanin da suka yi kenan. Saboda haka duk lokacin da mutum ya yi searching na Mubaraki TV zai ga channel ɗinsu, kuma zai ga suna ɗora ayyuka kamar yadda suke ɗorawa a channel ɗinsu, ko kuma in ce fiye da yadda suke ɗorawa ma a channel ɗinsu. To wannan ɗora ayyukan da suke sa suke samun like sosai, wanda gashi like ɗinsu yanzu ya doshi 300,000, ma'ana 200,000 da wani abu. Wanda muhimmancin hakan a nan shine yayin da suke ɗora bidiyon su suke samun views sosai, wanda a cikin bidiyon su zaka ga wani yana samun views 28,000, wani 50,000, wani 100,000. To ribar a nan shine idan kuka kalli bidiyon su zaka ga a cikin bidiyon sun yi bayani, ko kuma in ce sun kawo applications, wanda kuma a channel ɗin sun kaka je ba za ka ga ma wannan bidiyon ba, kawai za ka gan shi ne a Facebook. Sun kawo application, sun yi bayani akan sa, sun nuna yadda ake amfani da shi. To inda ribar su take a nan shine a saman bidiyon akwai link da suke sawa na shafin su, na website ɗinsu kenan, na Muhab Team, ko kuma in ce Muhab Game, ban na dai manta sunan website ɗin nasu. To wannan link ɗin da suke sawa na Muhab Team na website ɗinsu suna samun maziyarta da yawa, saboda Facebook ya fi YouTube mutane, ma'ana an fi samun followers da yawa cikin sauƙi a Facebook. Saboda haka suka gina shafinsu na Facebook, ya zama na cewa ya samu dubunnan ɗaruruwan followers, ma'ana mabiya. To silar haka duk lokacin da suka ɗora bidiyo za su samu dubunnan views, wanda a dubunnan views ɗin nan za su samu dubunnan maziyarta zuwa shafinsu.
Ma'ana, za su ɗauko link ɗinsu sai su saka link ɗin shafinsu, ko kuma in ce website ɗinsu, na shi website ɗinsu da suke amfani da shi, za su ɗauko shi sai su saka a jikin wannan bidiyon. Wanda dole sai ka bi wannan link ɗin ne kafin ka ɗauko shi wannan application ɗin. Wanda kuma kana bin wannan link ɗin zai kai ka ne cikin website ɗinsu. Wanda silar haka a rana suna samun dubunnan maziyarta. Madadin a ce a channel ɗinsu kawai suke ɗorawa, zai zama na cewa iya waɗanda suka kalli bidiyon su, wanda in ka je channel ɗinsu zaka ga views ɗin da suke samu a wata a kowane bidiyo idan suka ɗora, a yayi nisan duniya ya je shi views 10,000. Amma kuma a Facebook zaka ga a 'yan kwanaki kaɗan sun samu views ya fi 20,000, 30,000. Akwai bidiyo mai views miliyan 1 a channel a cikin wannan shafin nasu na Mubaraki TV. Kuma bidiyon ba wani daɗewa ya ba, kwata-kwata bai fi wata ɗaya ba, views miliyan 1. Kuma ba shi kaɗai bane, suna da yawa masu wannan views da yawa ɗin. To, silar haka za su dinga samun dubunnan ɗaruruwan maziyarta zuwa shafin su. Ma'ana, duk wanda yake so ya ɗauko wannan application ɗin zai bi link ɗin shafin su, saboda haka za a kai shafin su. Silar haka za su samu dubunnan maziyarta. Wanda kuma kamar yadda na faɗa muku cewar website in dai kana samun maziyarta da yawa, ya fi YouTube kawo kuɗi. Silar haka za su ke samun kuɗin da ba sa samu a channel ɗinsu ta YouTube. Silar haka za ka gani YouTube ɗin ma ba su damu da shi ba, sun fi damuwa da Facebook, saboda sun gina Facebook yadda zai dinga kawo musu kuɗi sosai sosai fiye da yadda channel ɗinsu za ta ke kawo musu. To, wannan shine sirrin da yake cikin Facebook wanda mu ba mu sani ba kuma ba mu amfani da shi. Kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai channel irin na labarai haka wanda za ga kamar irin su BBC, ko kuma in ce manta ma da wannan tunda babbar channel ce. Akwai channel wacce take ta Hausawa ce, wani Bahaushe ne, dan jihar Jigawa ne ma, dan nan Hadeja, wanda ya kirkiri channel ɗinsa kuma yake kawo labarai, wanda kuma a cikin shafinsa na Facebook sunan channel ɗin tasa shine Dalatop News, wanda yana da website kuma yana da page a Facebook. Wannan page nasa yana da dubunnan ɗaruruwan mabiya shi ma. Saboda haka idan ya kawo labari daga can website ɗinsa zai kawo cikin shafinsa, mutane da yawa za su bi link ɗinsa, zai samu kuɗaɗe da yawa ta silar wannan Facebook ɗin nasa, kuɗaɗen da ba garantin zai samu ma a cikin channel ɗin tasa. To, kaga wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka nutsu, ka je ka ƙirƙiri shafi naka na kanka wanda za ka iya amfani da shi ta hanya biyu. Hanya ta farko ita ce website ɗinka, hanya ta biyu ita ce YouTube channel. Yana da kyau ka buɗe website in baka da shi, in kuma kana da shi to shi kenan, in kuma baka da shi ma za ka iya amfani da YouTube channel ɗinka. Amma dai abu mafi muhimmanci, ko kuma in ce mafi a'ala, abin da ya kamata ka fara yi shine gina Facebook page. Ka ƙirƙiri wani abu daga cikin content ɗinka da kake da shi, ma'ana ka ƙirƙiri content naka na kanka kamar yadda muka yi muku bayani a wancan bidiyon na baya. Ka ƙirƙiri content naka na kanka, ka fara aiki, sai ka zo ka buɗe Facebook page. Ya zama na cewa kana ɗora abubuwa a Facebook page ɗinka, ma'ana irin abubuwan da kake yi a channel ɗinka yake burge mutane, to sai ka zo Facebook nan ma kake ɗorawa. Duk abin da kai a channel ɗinka, ka zo Facebook nan ma ka ɗora. Duk da ba ka samu komai ba, ba za a ke biyan ka komai ba. Abin da ya kamata dai, abin da kai kake buƙata kawai shine mabiya, ka tara mabiya a wannan shafin naka. Kana da mabiya a YouTube, kana da mabiya a Facebook. Silar haka za ka dinga samun maziyarta zuwa channel ɗin taka. Ma'ana, idan kana ɗora ayyuka ka tara mabiya da yawa, duk lokacin da ka kawo aiki ko ma wanne iri ne ka zo ka ɗora a channel, a shi wannan page ɗin naka, to idan ka ba da link dole mutane za su bi wannan link ɗin, saboda sun zo ne saboda aikinka, suna buƙatar aikinka sosai. Saboda haka idan ka ɗora aiki, su ma za su je su kalli wannan aikin naka, ma'ana za su bi wannan link ɗin da ka bayar su je su kalli aikinka. Silar haka za ka dinga samun maziyarta, in ma a YouTube channel ɗinka ko kuma a website ɗin, kuma ta silar shi wannan page ɗin naka da ka gina. Saboda haka kaga page na Facebook yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da matuƙar alaƙa da waɗannan abubuwa guda biyu, ma'ana YouTube da kuma website, wajen idan ka gina shi ka dinga samun kuɗi ta hanyar sa zuwa waɗancan ɓangarori naka guda biyu, ma'ana YouTube da kuma website, wanda ba kowa ne ya san wannan sirrin ba kuma ba kowa ne yake yi ba. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka gina, wanda mu ma yanzu haka mun ƙirƙiri shafi kuma mun fara, wanda a yanzu haka muna da mabiya aƙalla 16,000 da wani abu, wanda kaga mu ma kenan mun fara tara mabiya. Kuma insha Allahu mun buɗe website wanda mu ma za mu fara wannan abu, ma'ana dai daga lokacin da muka gano wannan dabara mu ma muka fara, wanda insha Allahu kuma muna sa ran nan da wani lokaci za mu fara cimma alfanu da muhimmancin wannan abu. Saboda haka kai ma yana da matuƙar muhimmanci ka mallaki website, haka zalika ka mallaki YouTube channel wanda za ka yi waɗancan abubuwa da muka koyar na farko, haka zalika kuma ka zo ka yi wannan da muka nuna muku. To, wannan dai shine sirrin da ke tsakanin Facebook, YouTube da kuma website. Yana da matuƙar muhimmanci ka ƙirƙire shi ka fara. Saboda haka dai wannan shine darasin da zamu nuna muku, ko kuma in ce muka kawo muku a cikin wannan aji namu mai suna YouTube Solution Class, da fatan zai amfane ku. Mun gode, sai mun kasance a darasi na gaba.